Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Guntun Goro. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta.
Tsakanin wajen da gidan su Momi babu nisa, dan gate yana kallon su, gate biyu ne kawai tsakani. Muna shiga Momi ta gabatar da ni tare da ce min akan fannin kula da miji da girki da kuma koyon turarruka ta sani. Na yi farin ciki sosai don har rungume ta ne. A nan Momi ta bar ni aka nuna min ajin da zan shiga. Kwanci tashi ina zuwa ko da wani lokaci, sai dai ranar da babu makaranta, kasancewa Asabar da Lahadi babu. Ya Mubin kuwa tun da na fara zuwa makarantar muka rabu da ganin juna, ko jin motsinsa ba na yi. Abinci kuwa ba na ci a gidan, kullum a gidan Momi nake ci, na dare kawai nake zuwa in ci. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah yayin da kwana yake karewa, lokaci yake tafiya, abubuwa sun faru, auren Abba da matar da Momi ta yi min bayani. Fannin Ilham kuma na je sau ɗaya, na samu ana ta shirye-shiryen bikinta. A fannin haɗa humra kuwa, hadda room fresh da sauransu na ƙware, amma ban fara haɗa na kuɗi ba, na dai gwada haɗa nawa ne na amfani. Game da kula da miji kuwa da iya tarairaya kuma mun yi nisa, don kowane karatu aka yi mana riƙewa nake gam. Kasancewa dama na wata ɗaya ne kuma a yau muka cika wata ɗaya, gobe ake bikin yaye ɗalibai. Rabona da sa ya Mubin a ido sati 2 kenan, ba wai don ba na jin shigowarsa ba ne, kawai so nake yi in rama duk wani wulaƙanci da ya min a halin yanzu. Yau ta kama Asabar, tuntuni na yi ɗinki, na yi kitso, na yi lalle a unguwar su Momi. Bayan na yi sallar asuba ne ko bacci ban koma ba, ina yin karatun Alƙur'ani na gyara ko'ina kamar inda na saba. Na yi wanka na yi kwalliya na sa sabuwar shaddata wacce muka yi anko. Wuyana ya ji sarƙa irin mai zama ɗas ɗin nan. Hannuna kuwa na ɗaure da agogon hannu fari, ko ba a ce ba ni kaina na san na yi kyau. Kallon fuskata na yi haɗe da jikina, na yi juyi a gaban miro na yi dariya. Na yi mamakin ƙibar da na yi a cikin wata ɗaya saboda zuwa makarantar nan da nake hankalina yana kwanciya. Feshe jikina ne da turare mai sanyin ƙamshi mai sa duk wanda ya shaƙe shi ya ji sanyi a cikin zuciyarsa. Kai tsaye na tafi ɗakin Yaya Mubin saboda an ce kowace mace ta zo da mijinta ya karɓa mata satifiket. Da sallama na shiga na tura ƙofar, samun sa na yi yana shirin fita. Sai shaddarsa ta yi kusan iri ɗaya da tawa, kasancewar ta sky blue, shi ma kuma light blue. Ina tunanin sanin muhimmancin amsa sallama ne ya sa ya amsa min. Ya kau da kai yana ɗora hula a kan shi. Ba don buƙata ta bace ta kawo ni da babu abin da zai kawo ni. Na durƙusa kafin na ce, don Allah Yaya Mubin ka taimaka mu je wajen taron nan da za mu yi yau. Mugun kallo ya jefe ni da shi. Ya sa ni cewa kowace mace ya sani cewa kowace mace mijinta zai zo. Da kallon mamaki ya bi ni kafin ya ce, waye mijin naki? Na ce kai. A lallai kin raina ni. Yaya Mubin ya faɗa yana hararata. Gashi ba shi da niyyar ganin ba shi da niyyar amincewa ya sa na danna lambar Momi a wayata. Tana ɗauka na ce, Momi, Yaya Mubin wai ba zai zo wajen taron ba. Yanda yake bi na da kallo kamar yana tunanin hukuncin da zai yi min ne. Momi ta ce ba shi wayar, na miƙa mishi. Karɓa ya yi tare da kuma hararta a karo na biyu. Sallama ya kafin ya ce, Momi, yarinyar nan fa ta raina ni, ba wani kula ni take yi ba. Sai yanzu da buƙatar ta ta tashi shine za ta neme ni. Hatta abinci ma na waje nake siya. Momi, na gaji da auren nan. Daga can ɓangaren Momi ta ce ka yi haƙuri zan haɗu da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai na iya furtawa a fili na ce, ka shafa min bakin fenti a wajen Momi, hankalinka ya kwanta, kuma wallahi ka kiyaye ranar ƙin dillanci. Na fice zuciyata na ƙuna. Cilla wayar kan gado na yi kafin na kifa kaina a gadon, wasu zafafan hawaye suka zubo min. A fili na ce, wannan wani irin mugun mutum ne. A da ko da na ba shi abinci ce min yake muna wari daga ni har abincin. Yanzu kuma sharrin da zai bi ni da shi kenan. Gashi ya yi wa ƙiyayya ta ado a gaban mutane. A bayan idonsu ya fito da ƙiyayyar fili. Share hawaye ne na ɗauki mayafina na yafa kafin na ɗauki wayata da abubuwan da za a buƙata na fice. Ina fita shi ma ya fito. Ina shiga mota shi ma ya shiga, a gaba na zauna.
Kasancewar gaskiya ni ban cika zama a baya ba. Backside ɗin na ga ya shiga ya zauna, direba ya ja muka shilla titi. Da isar mu direba ya hon aka buɗe gate yana parking na fice kai tsaye sashin kakus ne. Ban nuna mata da komai ba. Na dai kwashi kayayyakin da na siya za mu raba wa manyan baƙi, kasancewar kowa da abin da ya zaɓa. Bayan na kwashi kayan ne na kawo su falon ina ajiyewa, Momi da Yaya Mubin suka fito. Durƙusawa ne na gaishe da Momi, fuska babu yabo ba fallasa ta amsa. Na san hakan baya rasa nasaba da maganar Yaya Mubin ta ɗazu. Ni kaina ban ji daɗin yadda Momi ta amsa min ba. Ga mamaki na sai na ga Yaya Mubin ɗin ya kamo hannuna yana murmushi kamar babu wani abu tsakanina da shi. Murya ƙasa-ƙasa yake ce min, "Beauty, kamar nawa kike buƙata?" A raina na ce fuska biyu na munafurcin, fuskar munafuncin ta motsa. Wucewa Momi ta yi ta bar mu a tsaye a wajen, ya riƙe hannuna muka fito. Ashe ma ya san makarantar tamu, kai tsaye muka shiga yana riƙe da kayayyakin da na siya. Bayan na miƙa malaman na dawo na zauna. Da farko ana kiran mazajen matan da suke zuwa koyon sana'o'i. Sai na ji an ce Mubin Abdullah. Na ga yayi Mubin ya miƙe, ashe Momi na baya tana kallon komai. Kira na nima aka yi bayan ya karɓi sakamakon a hannu. Wani malami wanda yake daga cikin baƙin da aka gayyata aka umarce shi da ya miƙa min. Cikin ladabi na durƙusa na karɓa aka yi mana hoto. Daga ƙarshe an ba mu kyaututtuka sosai. Bayan an tashi muka dawo gidan Momi. Ko da muka dawo har yamma ta yi, Momi bata wani kula ni ba. Sai dai hira muke da kakus lokaci zuwa lokaci. Ƙarfe 8 muka fito ni da Mubin. Har mun kai parking space ne bai ce min komai ba. Ni ma ban ce masa komai ba har mun kai parking space Momi ta kwala min kira. Gabana ya sananta faɗuwa, na juya kai tsaye tare da neman gurin zama. Ni da Momi ne a falon, don haka ta yi gyaran murya. Kana ta ce, "Ilham, duk soyayyar da nake yi miki sakayyar da za ki yi min kenan?" Kaina a ƙasa na ce, "Momi, wallahi." Ta ce, "Rufe min baki."
Ta ce, "Rufe min baki. Kin sani sarai in shi Mubin ɗin ba shi da gaskiya, ba goyon bayansa nake ba. Wannan karan ke ce mai laifi." Momi ta danna lambar Yaya Mubin. Bai daga bai shigo da sallama. Bayan ya zauna Momi ta fashe da kuka tana cewa, "So kuke ku tarwatsa mana zuciyoyinmu, zumuncinmu ko? Wato kun nuna ba mu isa da ku ba kenan ko? Kai Mubin, menene gaskiyar magana?" Yaya Mubin ya ce, "Momi, wallahi rabon da in sa ta a idona mun kai sati 3. Bayan haka ba ta bani abinci kuma ko gaishe ni ba ta yi." Momi ta ce, "Ilham, ina jinki." Sai da na share hawaye na sannan na ce, "Momi, hakika kin yi min halacci. Tun kafin san wace ce ni kin nuna min soyayya, kun taimaki abbana. Don me zai sa ku zaɓa min abu in yi watsi da shi? Babu abin da na nema na rasa na rayuwa. Ki yi haƙuri Momi." Amma tun lokacin da aka kai ni Yaya Mubin ke tsangwamata, ko kula ni baya yi. Bai taɓa shigowa ɗakina ba. Idan na girki cewa yake daga ni har girkin wari nake. Ina ƙarashe zancen na rufe bakina da hijabina saboda kukan da ya zo min. "Good Momi," ta faɗa, kana ta fara magana cikin kakkausan murya ta ce, "Zan fita harkarka, zan daina kula ka, zan tafi in barka. Inda dama ba za ka inda ba ma za ka ji labarin inda na je ba. Zan yi nesa da kai tunda na yi maka faɗan na yi maka, amma ka yi kunnen uwar shegu." Ganin ran Momi ya yi mugun ɓaci, gashi tunda take ba ta taɓa zubar masa da hawaye ba. Hakan ya sa shi kiɗimewa, ya rarrafo gwiwoyinsa a ƙasa yana cewa, "Momi, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Ilham, ki yafe min, na tuba, na daina." Ban san lokacin da murmushin gefen baki ya ziyarce ni ba. Na ce, "Yaya Mubin, komai ya wuce, amma mu rarrashi Momi." Momi ma ta share hawayenta kana ta ce, "Ku tashi ku tafi, Allah ya muku albarka." Muka tashi tare muka yi sallama. Ko part ɗin kakus ba mu koma ba muka wuce gida. Da isar mu kowa ya wuce ɗakinsa, ina shiga ɗaki. Ban haƙurin da Yaya Mubin ya yi min ne ya dawo sabo. Na tuntsire da dariya kafin na ce, an yi episode na ɗaya, saura na biyu da na uku. Don wallahi sai na rama abubuwa biyu. Na tashi cike da farin ciki na rage kayan jikina, na shiga wanka. Ina fitowa na zame towel ɗin da na goge jikina, na buɗe durowa, na ɗauko sleeping dress Na sa tare da hula. Na feshe jikina da turare. Ban tsaya shafa mai ba kasancewar garin da zafi. Falo na fito lokacin ƙarfe 8:20 na dare. Na wuce kicin na haɗa tea. Kafin na dawo hannuna riƙe da kofin. Idan na tuno bana gurin da gogon naku yayi, sai abin ya bani dariya. Washe gari da asuba bayan an yi sallah, abin mamakin wanda ya matuƙar ɗaure min kai. Ko da yake an yi sulhu, ya tsorata da maganar Momi. Yaya Mubin ne ya shigo yana sanye da jallabiya. Sallamar da ya ne ya sa ni juyowa daga inda nake a kan sallaya na amsa. Zama ya a gefen gado har sai da na idar da addu'o'ina kafin na ce ina kwana. Fuskarsa babu walwala ya ce an tashi lafiya? Ya ƙoƙari? Na ce lafiya lau. Na ci kana na miƙe na ninke sallayar zan juya. Ya yi saurin riƙo hannuna tare da cewa Ilham, kin mance da faɗan da Momi ta yi mana ko? Hakika ya bani tausayi, sai saurin danne zuciyata kafin na ce ka ɗauki faɗan ne? Da kallon mamaki ya bi ni kafin ya kuma cewa Ilham, ina mai baki haƙuri, komai ya wuce. A karo na biyu na fice na bar shi a gurin. Ban yi niyyar shiga kicin ba, dole na shiga saboda bana son damuwa. Breakfast na haɗa iya wanda zan ci, na kawo dining na ajiye. Ina zaune yaya Mubin ya taho tare da jan kujera ya zauna. Tausayinsa ne ya kama ni, ban nunar masa da hakan ba. Na ɗauki tea ina sha, ina cin soyayyiyar doya. Mamakin yaya Mubin yake bani, kamar ba shi ne yake min tsawa ba, kamar ba shi ne mai kyara ta gami da tsangwama ta ba. Ilham, yaya Mubin ya kira sunana. Sai da na ji aji sannan na ce na'am. Kin bar mijinki da yunwa fa. Na ce abinci mai wari bai kamace shi ba. Janyo plate ɗin gabana ya yi, ya tsiyayi ruwan tea ɗin ya fara cin doyar. Murmushi ne zan miƙe ya riƙo hannuna lokacin da ya ajiye kofin hannun shi. Ƙoƙarin ƙwace hannuna nake yi, amma na kasa. Cikin masifa na ce ni ka sake min hannu. Bai kula ni ba bare ya nuna alamun ya san ina yi. Sai da ya kai ni bedroom ɗinsa sannan ya sake ni tare da sanya wa ƙofar makulli. Zama ya a gefe na tare da ƙare min kallo. Lallai Ilham kyakkyawa ce. Da na bari ta kubuce min da na yi da na sani. A zuciyarsa yake magana. Mun daɗe a haka babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana sai shi da ya gaji ya ce Ilham, har yanzu kina fushi da yayanki ko? Yi ne kamar ban san yana maganar ba. Ban yi aune ba na ji ya rungume ni tare da zame min ɗan kwali. Murya ƙasa-ƙasa ya fara magana. Ilham, yau ki bani dama in gwada miki kalan madarar soyayya da nake yi miki. Ban hana shi taɓa min jiki da yake ba. Zuciyata na kitsa min abubuwa daban-daban. Sai yawan lamarin na ji zuwa abubuwan da ya ci gaba da min wanda sun wuce hankalina gaba ɗaya. Zumbur na miƙe tare da cewa ni fa bana son iskanci. Ga mamaki na sai na ga idanuwansa sun yi ja kamar mai shirin yin kuka. Na yi yunƙurin miƙewa amma ina, ya riga da ya sake min nauyinsa. Ƙarfi na na tattara kana na ture shi gefe kafin ya yunƙura ya taso na murɗe makulli na fice. Ina zuwa bedroom ɗina na mayar da numfashi. Allah ya taimake ni na ɗau alwashin ba zan ba shi kaina a kyauta ba. Na san halin maza akwai daɗin baki. Yanzu haka ma buƙatarsa ce ta motsa shi ne yake yin wani maraicewa kamar ya ji faɗan Momi. Na ci gaba da cewa sai na nuna maka guntun goro ba abin raini ba ne. Ya ɗauka da ya wulaƙanta ni zai ci bilis, wallahi yanzu akwai ranar ramuwa, to ni ma lokaci na ya zo. Da misalin ƙarfe 3 na yamma Basma ta zo tana knocking. Ban yi zato ita ɗin ba ce, na tashi na buɗe, ganin ta ya sa na rungume ta muna ta farin cikin ganin juna. Da kallon mamaki na bi ta bayan mun zauna, na kalle ta kafin na ce Basma, wai me ke faruwa ne? Na ga kin rame, kin yi baƙi, har yanzu jikin ne? Basma ta cire mayafinta kafin ta ce Ilham, tun da muka yi tafiya muka dawo aka kore mu a gidan haya. A gidan haya. A halin yanzu a wani kango muke zaune. Babanmu na kwance babu lafiya, kasancewar an yi gobara a wajen aikin nasu, hakan yasa aka ba su hutu. Ajiyar zuciya na sauke kana na dafa kafaɗarta na ce ba ki da matsala Basma. Mun sha hira sosai har na bata labarin dangantakata da Mubin.
Da kuma abubuwan alkhairi da Abba ya samu. Ta yi farin ciki sosai. Take a nan take sanar min Juma'a mai zuwa ne bikinta. Janta ne zuwa kicin muka yi girki mai rai da lafiya. Sai da muka cika tukunyar lamba 3 da abinci. Muna gamawa na nemi babban food flask na zuba, na samu leda na sanya kular a ciki. Ƙarfe 5:11 Basma ta fito tafiya. Na miƙa mata kular tare da miƙa mata ₦10,000. Na ce ta yi haƙuri, zan yi wa Abbana magana. Godiya ta yi min sosai, na sa direba ya kai ta.